Assalamu alaikum. Wannan darasin kuma zai magana ne akan the system of living, naming living things. Wato tsari wanda yake ana bi a ainihin baiwa kowane halitta mai rai sunansa. Shi wannan tsari ana ce masa nomenclature. Ma'ana system ne na naming of living things, shine nomenclature. A kimiyyance kowace halitta tana da suna guda biyu. Sunansa na farko shine sunan genus ɗinsa a wannan tsari da muka tafi, wanda yawanci ana rubutawa da capital letter ne. Sannan na biyu shine sunansa na species, wanda akan rubuta a small letter. Wanda wani species ɗin da organism ɗin ko halittar take. Wanda kowane halitta wannan sunan ya keɓe gare shi ne. Za ka iya haɗa sunan genus da wani halittar, amma sunan species to ya keɓe ga irin ainihin wannan halitta ɗin ne haka. Saboda haka shi wannan suna na farko na genus kaman ana cewa generic name kenan. Na biyu kuma specific, wato ya keɓantu ga shi wannan halitta ɗin. Kaga misali da muka ce Homo sapien mutum ne, to kaga za a iya samun wani homo ɗin amma sapien ɗin nan man, to iya shi kenan kaɗai. Akwai kuma Musca domestica, wanda yake nufin housefly ne, wato ƙuda. Shi ma kaga sunansa biyu ne. Wannan M ɗin na farko Musca ana sa capital letter ne, shi ma H ɗin nan na homo capital letter ne. Sannan akwai Ipomoea batata, wanda yake nufin dankali kenan. To dukkan wannan kowa yana da nashi. Akwai ma irin su Hibiscus esculentus, wanda yana nufin okra. Okra kuɓewa kenan. Saboda haka waɗannan sunayen na genus ɗin da species akan rubuta shi in italics ne. Sai a ja musu layi ko kuma a ja musu layi. Italics shine ka yi rubutu ya ɗan kwanta haka, ya bambanta da sauran tsarin rubutun da kake, ko kuma sai ka ja musu layi. To shi wannan tsari na giving two names to an organism, wato baiwa kowace halitta suna biyu, ana kiransa binomial nomenclature. Binomial me? Nomenclature. Kuma wani masanin tsirrai ne ɗan ƙasar Sweden, ana ce masa Carl Linnaeus. Shi ya kawo wannan a ƙarni na 18. Da fatan an gane. Salamu alaikum.